Barista, mun sake gayyato ka domin wani abu ne na gani daga kamar hukumar 'yan sanda ne, sun kira sashen dai mutanen kamar kudu ne. To su je kamar ko za a yi wani taro ne na matasa a wayar da kan matasa masu harkar social media ɗin nan, cewar su yi hattara da abin da ake ce ma cyber crime ne ko da kuma su waye bully, menene ake ce musu, masu ƙoƙarin yaɗa labari da ba su da ko tabbaci, ko kuma labarin da zaka yaɗa ya ci mutuncin wani ko wasu ko addinin wasu.
Kwarai kuwa.
To da lalle matasa su tsaya su san dokoki na ƙasa ta yadda kada mutum ya zo ya furta abin da idan wanda ka furta a kan shi ya kai ka ƙara, ya zamanto ya yi karo da dokokin ƙasa.
Baka da mafita.
Amma gaskiya kafin ka yi gini da dokokin ƙasa, bari in fara gini da dokokin Allah. Abinda Ubangiji Subhanahu wata'ala ke cewa a cikin Suratul Isra'i ne ina gani: "Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Sai Allah Subhanahu wata'ala yake cewa kada ka tsaya, kada ka furta, kada ka aikata kowane abu wanda baka da ilimi a kansa. Duk abin da baka da haƙiƙanin abu, to kawai kai shiru. Allah ya ce kar ka tsaya akan wannan, kar ka ce bari har kawai da ganin labari ka yada ba tare da ka samu haƙiƙani ba. Shi yasa Ubangiji can yake cewa cikin Suratul Hujurat: "Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in." Sai ce: "Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Kada Allah ce ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku wanda kuka yi imani, idan wani mutum ya zo muku da wani irin labari, ko mai ɗaukar hankali ne ko mai kaza ne, Allah ce fatabayyanu, fatasabbatu, ku tsaya ku tabbatar da sahihancin labarin.
Kwarai kuwa.
Sai ce an tusibu qauman bi jahal, kada ku je ku auka waɗansu mutane ku yaɗa mummunan labari a kansu da jahilci, saboda ba ku yi bincike ba.
Kwarai kuwa.
Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, ku wayi gari bisa abin da kuka yi musu na sharri, na kasafi, kuna masu nadama.
Nadama.
Ya zama shi bai yafe bai ce ya kira su barista a neman mai haƙƙi.
Kwarai kuwa.
Haƙƙin nan da za a nema shi ba bai sa mu doka Allah ba, ko bai sa mu dokar ƙasa ba.
Kwarai kuwa.
Ya abu yake a dokar ƙasa?
To dama akwai dokokin dama a tsarinmu na ana ce masu defamation. Defamation kala biyu ne. Akwai defamation wanda zai kai ga an tuhumi mutum a matsayin ɓatanci ne wanda ake tuhuma bisa laifi. Akwai kuma defamation wanda ɓatancin zai kai ga biyan diya. Kuma dukansu biyu mutum yana iya nema in aka ɓata mashi suna. To dokokin akwai penal code wanda ake amfani da shi a arewa. Akwai kuma criminal code wanda ake amfani da shi a kudu. Amma dukansu biyun suna magana ne akan abu ɗaya. Kuma in aka yi ƙara, ƙaran ma yana iya zama iri ɗaya tunda ɓatanci ne. To da aka zo zamani na yanzu wanda zagi ba sai an furta ba. Ana iya zagi ta rubutu, ana iya zagi ta saƙonni, ana iya zagi ga abubuwa da hanyoyin sadarwa sun yawa. To sai shugaban ƙasa Goodluck Jonathan sai ya kai wani ƙuduri majalisa na wadda ake kira Cyber Crime Act. Da farko ana ce mishi Cyber Crime Bill. Don lokacin da aka kai rubutaccen doka a majalisa, ba a kiran shi doka, ana kiran shi ƙudiri ne. Don haka da Turanci suna ce mishi bill. To da ya kai wannan doka majalisa, executive bill ne. Executive bill shine bill ɗin da yake fitowa daga gwamna ko daga shugaban ƙasa. To shine ake kira a majalisa executive bill. To sai ya kai wannan executive bill na cyber crime bill don a yi wannan doka da ta jiɓinci abubuwan sadarwa na zamani. To 'yan majalisa suka yi muhawara kuma ya tabbata cewar lallai dokokin suna da kyau. Suka yi gyare-gyaren da za su yi, bayan muhawara suka tabbatar da dokar. Goodluck Jonathan ya sa hannu akan dokar a 2014.
To sa hannun da shugaban ƙasa yake yi shine sai a kira shi doka bisa wannan sa hannu. Da ana kiran shi ƙudiri, yanzu sa hannun ya mai da ƙudirin Ya koma doka.
ya koma doka.
So to da aka sa wannan doka, sai ya zama duk faɗin tarayyar Najeriya an samu dokar da za ta wanzar akan mutanen da suke ɓatanci ko cuta ta hanyar wayoyin sadarwa. Bai ma taƙaita ga maganganu ba ko rubutu ko wasu abubuwan da suka jiɓinci ɓatanci. A'a, sun kai ga ma in mutum ya yi amfani da waya ko ya cuci wani ta hanyar samun kuɗi ko cutar wani ta wata hanya wanda za ka raba mutum da wani abin shi ta hanyar yaudara a waya. Duka wannan Cybercrime Act 2014 ya yi covering komai a
Ya yi covering, na'am.
So sai ya zama cewar hukuncin kuma da aka sa ya saba ma hukuncin da penal court da criminal court suka yi. Don yanzu in mutum ya yi wannan ɓatancin, to zai ga kamar ɓatanci ne kawai na suna. To amma abin ya wuce haka, saboda shekarun da za a ɗiban ma mutum in laifi ya tabbata a kan shi, shekaru ne daga shekara 7 zaman gidan kaso. To kuma in kuɗi ne ko tara da za a mashi, kuɗaɗe ne masu yawa. To asali ma ƙaramar kotu kamar magistrate da ire-irensu ba su ma da hurumi su yi magana a kai, sai an kai mutum high court. To a tsarinmu kuma kamin a kai ka high court, sai an kai mutum magistrate. Magistrate tun da bai da hurumi, dole zai kai mutumin prison ne. To kuma ba za a maka shari'a ba sai lokacin da ma'aikatan shari'a ta gwamnatin jiha ko ta tarayya ta shirya ma shari'an. So sai ka ga mutum a jiran shari'a ya ɗibi shekara 3, sannan a zo a ce ma za a yi shari'a. To wannan shine abin ban tsoro na mutum ma ya shiga irin wannan harka ta ɓatanci.
La haula wala.
To matasanmu kuma suna ganganci sosai. Matasanmu da farko an samu matsala can baya lokacin da waɗannan wayoyin hannu za su shigo, ba mu masu dokoki ba. Wato ƙasashen Afirka, ba ma Najeriya kawai ba, yawancin ƙasashen Afirka ba su yi dokoki akan waɗannan wayoyin ba. Tunda an kawo mana ne kawai, sai da muka fara amfani da su, sannan wasu gwamnatoci suka ankare cewar akwai matsaloli tattare da waɗannan wayoyin. To Najeriya tana cikin ƙasashen da ba su ma lura da dokokin da ya dace a yi ba. Don haka har yanzu ba wasu dokoki takamammu akan amfani da waɗannan wayoyin hannu. To sai ya zama matasanmu, musamman su, ba sa lura da irin girman laifukan da ke tattare da waɗannan wayoyi. Kaga a wayoyin nan matasanmu na amfani da shi wajen cutar Turawa. Suna amfani da shi wajen janye kuɗi a bankunan Turawa. Ai shekaru 3 da suka wuce, wanda ya fi gagarumin sata a duniya, a America, a Asiya, sai da ya dangana nahiyoyi biyar da sata, ɗan Najeriya ne.
Inna lillahi wa inna.
Yanzu yana America. Allah ya sa an kama shi, an mashi hukunci a America, yanzu yana zaman gidan kaso a America. Na manta da sunan shi, da za ka san sunan in na kira. Masu sauraro ma sun san sunan. Yanzu watakila in wani zai saurari wannan zai ma tuna da sunan mutum. Ɗan Najeriya ne. Ka gani? 'Yan Najeriya suna amfani da waɗannan wayoyi su shiga, su yi shigan burtu. Kamar ni yanzu sai in ce suna na Williams. Suna na Williams kamar a rubutu kenan. Sai in riƙa rubutu kamar ni Bature ne a Ingila. Yanzu ni mazaunin Ingila ne, ni attajiri ne. Ina son in yi kaza ko gidauniya ko menene. To sai in yi magana da wasu attajirai su ba da kuɗi da za a gina wannan gidauniya. To su kuma Turawa irin waɗannan abubuwan abin sauƙi ne wajensu in suna da kuɗin. Saboda su suna ganin taimakon duniya suke yi. To sai ka ga mutum ɗaya ya tara dala kamar dala 50,000 a zama ɗaya. To sai daga baya a ankare cewar a ba ma Williams ba ne. Ko kuma a sa Turawa su zo ƙasan nan da nufin za a sa jari, ko su turo kuɗi don wani jari da za a yi, ko su ɗauki wani tsari na gwamnati na ƙarya Su ɗora a shafukansu da nufin cewar ana neman investors, wato waɗanda za su kawo hannun jari. To Turawa ana cutar da su da yawa da sauran mutanen wasu ƙasashe. Wasu kuma suna amfani da shi wajen bayyana tsiraicin wasu ta hanyar waya. Kaga shi ma ɓatanci ne. Wasu suna amfani da shi wajen su zagi wasu mutane ko su ɗauki hotunansu su sa musu kan da ba nasu ba ko jikin da ba nasu ba ta hanyar ɓatanci. To duka waɗannan abubuwan suna cikin Cyber Crime Act ɗin. To matasanmu kuma ya kamata su gane wani abu, cewar in har aka kai mutum gaban 'yan sanda, aka gurfanar da shi gaban alƙali, ya tabbata cewar ya yi laifin, to matsalar ba ma hukuncin da za a mashi ba ne, bai da wani sauran rabo kuma a tsarin gwamnatin Najeriya. Bai da wani rabo kuma, ba zai zama kansila ba in aka mishi ɗauri, ba zai zama kansila ba, ba zai zama ciyaman ba, ba kujeran gwamnati da zai riƙe, kuma ba zai samu aiki a civil service ba, tsarin gwamnati. Don gaba ɗaya abin da ya jibinci gwamnati, abin da suka ce shine in an taɓa ɗaure ka a gaban alƙali, to an haramta maka duk wani aikin gwamnati. To yaro in ya fi kowa certificate amma an taɓa ɗaure shi, bai da gurbi a gwamnatin Najeriya. To matasanmu da yawa suna ganganci da rayuwarsu. Akwai buƙatan da farko iyaye, duk da cewar iyaye na ƙoƙarinsu, wayoyi sun sa da yawa ba ma iya gane yadda abubuwan 'ya'yanmu suke, musamman yaran da suke kasuwanci a waya, da waɗanda suke hulɗa da ƙasashen waje a waya, da waɗanda suke da abokan da macuta ne. Wasu yaran abokansu ke sa su ciki. Yau ɗin nan a kotu da na inda na fito, an yi shari'a ma mutane biyu, yara matasa ƙanana. Dole suka yarda da laifinsu, saboda shi laifi a waya bai da ko ka yi musu, abu ne da zai tabbata.
La haula wala quwwata illa billah.
Ka gani, tunda wayan kawai za a buɗe, in ma ba wayar za a je inda kamfanonin sadarwa suke, a ba da lambar ka, a ce a buɗe dukkan abubuwan. Yanzu abubuwan da mutum ya riƙe wayan nan, kamar ni yanzu in ana son a gano matsalolina, za a je kamfanin sadarwa a ce a kawo duk abin da na yi na maganganu da text da na WhatsApp da na Facebook da na magana da na komai na shekaru 10 da suka wuce.
La haula wala quwwata.
Kuma za a kawo. Har da kuɗaɗen da suka shiga wayoyina, nawa suka fita, ta wace hanya suka fito, duk akwai su a nan. So wannan waya da ka gan shi abin amfani ne sosai, amma matsala ce ga mutumin da bai da gaskiya. Don haka sai matasa su horar da rayuwarsu ta yadda za su zama mutane ne da suke bin dokokin ƙasa, kuma su ƙaurace ma shiga abubuwan da za su sa su cikin matsala. Wallahi in na je police station, malam, in na ga yara police sun zaunar da su a ƙasa, ko a ce yaro an bubbuge shi, an fito da shi inda za a mashi tambayoyi, ko a ce lauyan shi ya zo, ya zo ya ga lauyan shi, wallahi malam, in ka ga wasunsu sai ka zubda masu ƙwalla. Don yadda ma za a zaunar da su ma wulaƙanci ne. Za ka ga wani yaron yana da gata, amma yanzu wulaƙantacce ne. Matasa da yawa ba sa gane haka. Martaba yana da kyau. So yadda iyaye suke ƙoƙari, muna roƙon 'ya'yanmu su martaba gidajen da suka fito, kuma su bi maganganun iyaye, kuma su yarda cewar a duniyan nan ba mai son su sama da iyayensu. Saboda ko mutum na da aboki, kamar mu da muka yi shekaru da yawa a duniya, mun gane abota ma wani abu ne wanda tasirinsa kaɗan ne. Saboda in kana da abokai 10, wallahi malam, za ka iske cewar takwas ma ba abokai ba ne, kawai don baka samu matsala ba ne. In ka samu matsala za ka gano ma cikin 10 ma ba aboki.
La haula wala quwwata illa billah.
Amma iyayenka koyaushe su ne kawai waɗanda wallahi fatansu shine ka fi su a kowane mataki na rayuwa. Don haka za su maka tarbiyya ne Wanda ba na cutarwa ba, kuma ba za su ce maka ka je ka yi laifi ba. To irin waɗannan ne matasa ya kamata su lura, su tsayu akan abin da yake daidai, su bi dokoki, kuma su riƙa sauraron abin da iyaye ke gaya musu.
Alhamdulillah. To Allah ya saka da alheri.
Amin.